Masu sauraro, Pretty Girl ta zo muku da cigaban labarin Auren Kwangila kashi na 11. Mun tsaya ne a inda fuskar ta normal ba tare da ta bayyana yanayin da take ciki ba ta ce, "Sorry, ban yi introducing kaina ba. I'm Miss Saudat Shamsu by name, your new secretary." Ta faɗa cikin mugun wayan cewa yadda ka san yau dama ta fara sanin shi. Sakale da baki yana kallon ta don she is totally speechless ma. Ba tare da ta nuna damuwa da tsare tan da ya da idanuwa ba ta ci gaba da cewa, "Today is my first day. Guess I have a lot to handle. Zan je in haɗa scheme of work." Tana kaiwa nan ta juya ta nufi ƙofa cikin takunta. Ƙasa tsaida ta yayi har ta fita. What? What the hell is going on? Hannu na bari ya jawo handle ɗin da ke kan tebul ɗin shi ya daddanna lambobin handline ɗin ofis ɗin Sadiq. Fita ta yi ta rufo ƙofar ta jingina da ita hannu dafe da ƙirji tana numfashi sama-sama. Ita kaɗai ta san jarumtar da ta yi wajen facing ɗin Ashraf. This is the toughest time ever in her life. Sai da ta gama dawowa daidai sannan ta miƙe daga jikin ƙofar ta wuce jiki a sanye ofis ɗinta da ta buɗe. Ta buɗe ta shiga. Tsayawa ta yi tana bin tsararren ofis ɗin da kallo wanda desk ɗin da ke daga gefe cike yake da kwamfutoci, ga files da script a gefe a jere gwanin sha'awa. Tsaki ta ja don babu abin da ya burge ta a ciki. Ta ƙaraso ta zauna kan kujerar da ke facing ɗin desk ɗin. Ringing ɗin handline ɗin ya dakatar da shi daga rubuce-rubucen da yake. Saurin toshe baki yana ƙunshe dariya ganin boss ke kira. Sai da ya daidaita nutsuwar shi sannan ya ɗaga wayar. "Hello, get the hell here now." Duk aka katse kiran. Murmushi Sadiq ya yi don dama ya san za a rina. Tashi ya yi ya gyara suit ɗin shi sannan ya fito. Daga fitowar shi amma, ta ga fitowar shi amma sai ta kau da kai ta fara plugging ɗin socket ɗin system ɗin, tana yi tana kallon shi ƙasa-ƙasa har ya shige office ɗin. Da sallama ya shiga office ɗin, ganin yana yin fuska Ashraf ya sa shi kusan kecewa da dariya. Me zai wa yayi mazewa ya ƙaraso cikin office ɗin. "Good morning. Kaga riƙe gaisuwa ka, Mr. Man. What the hell did you think you are doing?" Ya faɗa cikin ɗaga murya. "Menene? Don't dare ask me menene. Kafin ni sanin dalilin zuwan ka nan." Ya sake katse shi a fusace. "Sir, don't sir me. Ka kira ni da Ashraf ina malam. Uban wa sa ka ɗaukar ta?" Ya faɗa cikin tada jijiyoyin wuya. "Ashraf, just shut up. Yanzu ka je ka rubuta mata takardar sallama. She's fired." "What? Ashraf, me haka? At least ka saurare ni. Na gama magana, she's fired. Amma omo, get out. Eh eh, out." Shiru Sadiki yana kallon shi cikin ido da alamun shi ma ya fara fusata. "Me kake jira? I said out." "Ba zan fita ba. So ka fidda ni idan ka isa. Wa za ka dinga yi min tsawa? Who did you think you are?" Ya faɗa cikin shi ma ɗaga murya. "At least ka tsaya ka saurare ni mana. Kwana 2 da yaɗa vacancy letter baban ta ya kira ni akan na ɗauke ta aiki. I was shocked ni ma a lokacin, amma daga baya na ga ai mu ma wani opportunity ne gare mu na tracking ɗin shi. Na san yana da wata manufa bayan dalilin da ya karanto min na ɗaukar ta. He thought ba mu san shi ba ne. He thought ba mu san me yake kullawa ba ne. Wannan ita ce the easiest and the fastest means na cin masa. Ita kai ma cunkushashen ƙwaƙwalwanka za ta baka haka. Amma I'm mistaken." Ya ƙarshe zancen yana maka mishi mugun kallo. "Kuma menene, ba zan iya aiki da wannan aljanar yarinyar ba. Ita waye ce maka da sauran ta zo? She is forced. Kamar yadda aka tilasta mata wajen ƙaddararren aurenka. Bayan haka ko kallo baka ishe ta ba, kai ma ka sani. Kuma kafin ka kira wani da aljani ka fara duba mirror." "Hey, watch your words. I'm still your boss." "Boss my ass. Na bi boss da gudu, idiot," ya faɗa yana nufar ƙofa. Ka je na yi suspending ɗinka sai na neme ka. Sai ka zo ka fidda ni ɗin." Ya ja tsaki ya fita yana buɗe ƙofar da ƙarfi. Bin ƙofar ya da kallo, ya san Sadiq ya kai bango ne, shi dama bai iya zuciya ba, kamar yadda yake da wuyar zama haka yake da wuyar sauka. Tsaki ya ja ya koma ya zauna yana huci. Jin an buɗe ƙofa ya sa ta ɗagowa, gani ta Sadiq ne ya fito daga ofis ɗin. Taɓe baki ta yi ta kau da kai kamar zai wuce, sai kuma ya dawo ya yi knocking akan glass door ɗinta. Ya tura ya shigo. Ko ɗagowa bata ta kalle shi ba, typing kawai take cikin ƙwarewa. Is everything right? Ko akwai wata matsala?" Ba tare da ta kalle shi ba, idanunta akan screen ɗin kwamfuta, ta ce, "No," a taƙaice. Bai sake ce mata komai ba, ya juya ya fita don ya lura ita ma 'yar shan ƙanshi ce na bugawa a news. Da harara ta bi shi don shi ma haushi yake bata ko kaɗan ba kaɗan ba. Cikin ƙwarewa ta tsara scheme ɗin, sannan ta fara printing ɗin appointment letters da gani tili guda a email, har tana mamakin uwar me zai yi musu da za su yi Da za su ta banko mishi wasiƙar neman izinin ganin shi. Sai da ta yi printing ɗin 15 tana bin recording to the date, sannan ta tsagaita haka nan ta duba agogo ta ga ɗaya saura. Ta tattara takardun ta yi ta tashi ta fita ta nufi ƙofar shi ba don ranta ya so ba. So biyu ta yi knocking amma babu amsa, hakan ya sa ta murɗa handle ɗin ƙofar ta shiga da sallama. Yana zaune kan kujerar shi ya aza gwiwar hannun shi daman shi da ke riƙe da biro bisa tebul yana taunar murfin biro a hankali. Tunda ta shigo ya kafe ta da idanu har ta ƙaraso gaban tebul ɗin cikin salon tafiyarta. Duk da ta takura matuƙa da tsare ta da yayi da idanu, hakan bai sa ta nuna ba. Ƙarasowa gaban tebul ɗin ta ga ko taɓa files ɗin ɗazu bai yi ba. Ɗora takardun hannunta ta yi akan tebul ɗin. "This is the scheme," ta faɗa tana tura mishi. "And this is some of the appointment letters. The one to be attached should be indicated. Na ga wasu har da na last week. There are two meetings tomorrow ma. Ɗaya joint meeting ne na Adams and .com. Ɗayan kuma partnership meeting. Ga sunan dai a wannan takardar," ta faɗa tana tura mishi takardar. Shi da tsayawa yana kallon ta yadda ta wani fuska tana kwararo zance. Ba tare da ta sake cewa komai ba ta juya ta fara tafiya. "Wow, bro," ya faɗa yana tafa hannu. Tak ta tsaya, bugun zuciyarta na tsananta. "So, are you this shameless? Na san kunya gaba kuka bata ba baya ba, amma ban taɓa tunanin rashin kunyar har ta kai haka ba." Ji ta jinin jikinta na kafewa yayin da wani ɗaci da ke zuciyarta maƙoshinta. "Are you that desperate?" Ya faɗa yana takowa inda take tsaye bata juyo ba. "Idan ban manta ba, a kamfani ɗin nan, a ofis ɗin nan, a rana irin ta yau kika buɗe baki kika ce ban ishe ki kallo ba. Bare abin da na mallaka, you don't care who am I and my personality. Ya aka kuma yanzu, abin mamaki yau da proud peacock ce a gabana a matsayin sakatare na? You should have stooped so low. Ba sai kin kaskantar da kanki ba wajen cin kuɗi na. You have the right. Da kin tambaye ni ko nawa kike so zan baki ko dan darajar wannan tsararren auren namu, amma it's a shame, an extreme shame a ce diyar Shamsu, the midnight, the mighty Saudat herself, ta yi stooping low wajen zama sakatare na. Ko ba haka ba?" Ya ƙarshe maganar cikin raɗa yana kafe ta da hazel eyes ɗin shi, kasancewar ya zagayo gabanta suna kallon juna. Wani siririn murmushi ta saki ta kalle shi, ta ga shi ma fuskar shi ɗauke da murmushin gefen baki wanda ya fi kama da na mugunta. "It's not that obvious, Miss AA," ta faɗa still murmushi a fuskarta. "Ba ƙasƙantar da kai ba ne, it's called business." Daga gira ɗaya ya yi still yana kallon murmushin kuma bai bar fuskar shi ba. "A tunanin a matsayinka na ɗan kasuwa ya kamata ka san the full meaning of business. Wannan ba ƙasƙantar da kai ba ne, business ne. Halak ɗina ne, my sweet. Me kike tunani? A matsayina me kike tunani? A matsayina na 'yar kasuwa, ɗiyar 'yar kasuwa, babana shahararren ɗan kasuwa ne. Mama na shahararriyar 'yar dila ce. Duk abin da na san zai kawo min samu, muddin halak ne, zan yi shi. I'm a real hustler. I hustle day and night, so far it's halak. Bana depending akan wani, bana jiran abun wani, bana kwaɗayin abun wani saboda bai dame ni ba. Ina cin gumina ne, haƙƙina, same goes with this. Aiki zan yi kuma a biya ni. I don't care," ta faɗa tana ɗaga kafaɗu. "Batun aure kuma kai ke ma tunawa da shi har kake ganin zan ci darajar shi. As far as I'm concerned, ni ba matar kowa ba ce, kar ka manta it's all contract, sign contract. So I'm here for business ne kawai. Ban san ka ba, baka san ni ba, babu wani alaka tsakaninmu sai na boss da employee ɗin shi. Bayan wannan kuma babu wani dangantakar, ko ba haka ba?" Ita ma ta ƙarshe magana cikin raɗa. Murmushin da bai yi niyyar yi ba ne ke suɓuce mishi, ya ɗan kawar da kai yana yi. Lallai wannan yarinya, her courage, her pride to confidence ɗinta ya yi yawa. Da wata ce da ko ɗago kai ba ta iya yin ta kalle shi ba. Da wata ce da yanzu tana nan tana ji kamar ta nitse don kunya, amma ban da ita, ban da shugabar 'yan girman kai duk duniya. This is an opportunity, damar shi ce na koya mata hankali, na koya mata yadda ake girmama na gaba. "Nice one, Miss Saudat, business ne ya kawo ki, right? Babu wani dangantaka tsakanin mu sai na boss da mai aiki shi. Good, and so be it, let the business start." Sai kuma ya matso dab da ita har suna shakar numfashin juna, idanun shi cikin nata. "But are you sure you can cope with a boss like me?" Duk da yadda take ji na yanayin kusancin su, ta danne ta ce, "Is this a challenge?"
Cikin raɗa ya ce, "Yes." Murmushi ta ƙaƙar wanda bai kai zuci ba, "Challenge accepted," ita ma cikin raɗa. Murmushin gefen baki yana kallon ta, ita ma samun kanta ta yi da ɗan rausayar da kanta gefe, ita ma ɗauke da irin murmushin shi. Ja da baya ya ɗan yi still idanun shi cikin na juna, sannan ya juya ya nufi desk ɗin shi. Wasu takardu dogaye ya kwaso ba tare da ya san adadin su ba, ya dawo gaban ta ya ɗora saman tebul kusa da ita. Ba da ce komai ba sai kallon takardun da ta yi, sannan ta mai da kallonta akan shi alamun ƙarin bayani. Ki copying ɗin su, ki printing, sannan kowane guda ɗaya a yi photocopy ɗin shi wajen 10. Good luck. Waje 10. Good luck. Ya ƙarashe zancen yana koma mazaunin shi ya zauna ya yi balancing yana binta da wani irin kallo. "With pleasure," ta faɗa da murmushi, sannan tattara takardun ta fice. Binta ya da kallo har ta fita, wani irin haushi yake ji a zuciyar shi. Wai me yarinyar nan take takama da shi ne? Me ta ɗauki kanta ne? So yayi mata wankin babban bargo yau, amma daga ƙarshe shi ta cusa ma haushi. Kwafa ya jingina kai, "Zan koya miki hankali." Ita kawai tana shiga ofis ɗinta ta ajiye takardun saman desk ɗinta ta shige toilet da ke cikin ofis ɗin. A hankali ta ƙarasa gaban sink ɗin toilet ɗin ta buɗe famfon wajen ta tattausan tafin hannunta, ruwan na zuba a cikin su. Biji-biji ta fara yi ganin sanadiyar hawayen da suka tattara mata a cikin idanu. Barin sai suka gangaro ba tare da ta yi yunƙurin tsaye da su ba. Tun tana hawaye har ta fara shashsheƙa a hankali. Zafi take ji a cikin ranta kamar ana rura mata wuta. Ga wata uwar ƙin Ashraf da ke ruruwa a zuciyarta. Ga takaicin abin da Daddy ya mata ɗazu. Abu dai ya zama mata 10 da 20. Sai ta ci kukanta ta ƙoshi, sannan ta wanke fuska ta ɗoro alwala a famfo ta tsane fuskanta da tawul. Ɗagowa ta kalli kanta ta cikin mirror da ke jikin sink ɗin. Ta ga idanunta dama fuskarta sun yi jajir. Murmushin takaici ta sannan ta ɗaura alwala ta fito. Da yake ta zo da spare hijab a jakarta dama, belt ɗin da ta warware ta samu kusurwa ta shimfiɗa. Da yake Allah mata baiwar gane gabas duk inda ta tsinci kanta. Don haka shimfiɗawa ta ta zura hijabin ta gabatar da sallar azahar. Ta yi addu'o'inta sannan ta miƙe ta cire hijabin ta yafa belt ɗinta ƙarasa gaban desk ɗin ta fara ɗinta. Takardun da ya bata ta ɗauka ta fara dubawa, gabanta ne ya faɗi ganin uban aikin da ya sata. Takardun ƙwara 15 ne dogaye, kowannensu an rubuce shi gaba ɗaya gaba da baya. Ta san in ta yi gudun tsiya ta copy ɗin biyu cikin awa ɗaya kafin a kai ga printing ga kuma typing ga kuma photocopy. Ji ta yi wasu sabbin hawaye na zuwa mata, sauran maido su ta yi tana girgiza kai. "No Saudat, ba yanzu ba, you are strong, be strong." Jan kujerar gaban desk ɗin ta ta zauna ta zari fefa ɗaya ta fara aikin. Aiki take tuƙuru ba tare da shirinta ba. Babu abin da ke tada ta sai sallah, ita ma ta ma manta da wani abu wai shi abinci. Ko da ma ta tuna ba ta jin yana iya samun guri a cikinta. Ƙarfe 6 saura ƙofar ofis ɗin Ashraf ta buɗe ya fito, hannun shi ɗaya riƙe da briefcase, ɗayan kuma saɓe da jacket ɗin suit ɗin shi. Ta ji fitowar shi kuma ta san shi ne, amma ko ɗago kanta ba ta yi ba, bare ta nuna ta san da wanzuwar shi. Shi ma ko gefenta bai kalla ba ya wuce private elevator ɗin shi da shi kaɗai ke tsayawa, danna floor ɗin ƙarshe ƙofar ta buɗe ya shige. Sai 7 Saudat ta fito daga kamfani ɗin, shi ma ba wai ta gama aikin ba ne, ta dai yi copying ɗin duka ta yi printing ɗinsu. Photocopy kawai ya rage wanda ta ajiye da niyyar shi ne abu na farko da za ta yi gobe idan Allah ya kai mu. A gajiye ta shiga motar ta ta rufe ta fice daga kamfani ɗin, sai da ta tsaya restaurant ta take away, ta je pharmacy ta siya maganin ciwon jiki, sannan ta nufi gida. A gajiye ta ƙarasa gida, sallar magariba da isha'i ta yi, ta ɗan ci abinci, sannan ta sha magani ta bi lafiyar gado. Kasancewar a gajiye take bata wani daɗe a kwance ba, barci yayi awon gaba da ita. Washegar tun da ta yi sallar asuba bata koma barci ba. Laptop ɗinta ta ja ta ɗan ‘yan dube-dube da gyare-gyare akan abin da ya shafi bakery ɗinta da ice cream joint. Ciwon jiki ya rage sosai, sai dai har yanzu yatsunta na zugi saboda typing da ta yi. Ƙarfe 7:30 ta rufe laptop ɗin ta tashi ta jona ruwa a electric kettle sannan ta shiga wanka. Bata jima ba sosai ta fito ta shirya cikin atamfa riga da siket, ta ɗora baƙar after dress. Ta yanke kanta, yafe kanta da gyalen after dress ɗin. Yau ma ba wani kwalliya ta yi ba, ta dai ɗan bursuna foda da kajal, ta ja lashes ɗin idanunta da mascara. Haɗa ƙakkauran shayi ta yi ta zauna ta sha, sannan ta feshe jikinta da turarurruka. Ta saka takalmi ta ɗau jakarta ta fice. Direct parking space ta nufa, nan ta ga duka motocin shi na nan alamun bai fita ba. Shigewa motar ta ba ta wuta sannan ta fice daga gidan. Ƙarfe 8:25 ta isa kamfani ɗin. Parking ta a space ɗin sannan ta fito cikin unique shigarta ta wuce cikin kamfani ɗin cikin takunta mai cike da nutsuwa. A gyare ta tarar da ofis ɗinta, sai tashin ƙamshi yake, da alama A jima da gyara shi ba. Babu ɓata lokaci ta jawo aikin da bata ƙarasa ba jiya ta hauyi. Cikin ƙanin lokaci ta gama, sannan ta dawo ta zauna gaban system ɗin ta buɗe. Sai ƙarfe 10 Ashraf ya iso kamfani ɗin. Ta gaban ofis ɗinta ya zo ya wuce, amma ko ɗaga kai ta kalle shi bata yi ba, hasali ma nunawa ta yi bata ma lura da shi ba. Sai da ta gama abin da ta je yi tsaf, sannan ta kwashi dukkan takardun ta fito, daidai shi ma Sadiq ya fito daga ofis ɗin shi. Ganin tana niyyar yin fuska ta wuce ya sa shi cewa, "Good morning, ma'am." Tsayawa ta ba tare da ta juyo ba, ta san ita ya kamata ta gaishe shi saboda ya fita matsayi a kamfanin ɗin, amma tana jin tana iya gaida shi. A halin yanzu ta tsani duk wanda ke da alaƙa da AA idan aka cire Ummi da Baby. Hey, hi kawai ta ce za ta wuce. Yau za a yi meeting ɗin nan ko? Ya ƙara faɗa ba tare da ta tsaya daga tafiyar da take ba, ta ce, "Na sani." Ta yi knocking sau ɗaya, ta buɗe ƙofar ta shiga, ta bar su a nan. Jin an buɗe ƙofar ya an shigo ya sa shi ɗago kai yana kallon ta. Ƙarasowa ta gaban shi ba tare da ta bari sun haɗa idanu ba, ta ajiye takardun akan desk ɗin. "Good morning," ta faɗa cikin ciki ciki. Bai amsa ba kuma bai bar kallonta ba. "Ga papers ɗin nan, kuma yau muna da meeting biyu, ɗaya ƙarfe 12, ɗaya kuma bayan asar." Bai ce komai ba, bai sai jawo takardun da ta ajiye yayi ya fara dubawa. Ya mamaki sosai na ganin ta gama aikin duka kamar yanzu. Shi bai mai tunanin za ta gama shi yau ba, a tunanin shi sai kuma batun gobe. Bai bari mamakin ya bayyana a fuskar shi ba, ya ci gaba da dubawa ko zai ga mistake ko ɗaya ne, amma komai daidai yake kuma cikin tsari. "Okay," amshi ya faɗa yana miƙa mata takardun. Babu musu ta karɓa. "Ki cikuikuye su duka." Dam gaban ta ya faɗi, ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi. Ɗaga mata gira ɗaya ya ce, "Yes, squeeze it." Wani abu ta haɗiye a makoshinta da ƙyar, sannan ta ajiye kan tebul ɗin, ta fara ɗauka ɗaya bayan ɗaya tana cikuikuyewa tana ajiyewa a gefe. Ta san yayi haka ne don ya ɓata mata rai, ya ganta cikin baƙin ciki, sai dai ba za ta bashi abin da yake so ba. Don haka ko a fuska bata nuna ba. Fuskar da tana nan yadda take, babu yabo babu fallasa, amma kar ka bincika zuciyar. Haka ta ce kwikwiyewa har ta gama sa su a wasted basket. Babu musu ta kwashe su ta zuba a wani empty kwandon shara da ke daga gefen can. "Good, ga wannan ki karanta," ya faɗa yana miƙa mata wata fefa. Amsa ta tana dubawa. "Ba a ciki za ki karanta ba, a bayyane." Daidaita muryanta ta yi sannan ta fara karantawa. Lokacin zuwa ƙarfe 8, haɗa kofi ƙarfe 8:55, gabatar da aiki da aka kwana da su ƙarfe 10, girmama na gaba da kai ta hanyar kiran shi da sir ko ma'am. Kar a shigo ofis sai an ba da izini, duk jimawarka kana knocking. Another coffee ƙarfe 3, closing time ƙarfe 6:30. Ɗago kai ta daga karanta takardar bayan ta gama karantawa. A hankali ya buɗe bakin shi kamar bai so, yayi wani balancing a kujera yana ɗan jujjuyawa ya ce, "Okay," ta faɗa a taƙaice. "Okay what?" ya faɗa yana tsare ta da idanu. Banza da shi don bata jin tana iya kiran shi da sir ɗin da yake so. Kai ina bai kai ba, magana nake. Nan matsi don ko gefen shi bata kalla ba. Murmushi mai ɗan sauti ya saki, sannan ya jawo wasu takardun cikin waɗanda ya bata jiya ya ɗiba da yawa, sannan kuma su ma ba tare da ya san adadin su ba ya tura a gaban ta ce, "Same thing da kika yi jiya." Ya koma ya jingina da kujera yana kallanta. Babu musu ta kwasa har gyara zaman su take kamar bata damu ba, sannan ta juya ta fice. Binta da kallo har ta fice, sannan ya kwafa yana jingina kai. Komawa ta ofis ɗinta ta ɗora takardun saman desk, sannan ta zauna kan kujera. Ta kifa kan akan desk ɗin tana sauraron yadda zuciya take bugawa kamar za ta faɗo, ga wani suya na musamman da take yi. So take ta yi kuka ko za ta ji sauƙi, amma kwata-kwata kukan ya ƙi zuwa. Ambaton sunan Allah ta fara yi tana ɗan jujjuya kanta saman desk ɗin. Ta jima a hakan sannan ta fara jin sauƙi a cikin zuciyarta. Tashi ta ta jawo papers ɗin su ma ta hau copying ɗinsu. Ƙarfe 11:55 ta dakatar da aikin da take, ta miƙe ta nufi ofis ɗin AA don 12 dot za a yi meeting ɗin. Ƙwanƙwasawa ta ta ji shiru, ta sake nan ma shiru, ta sake nan ma tsit. Murmushin takaici ta saki, wato don ya wulaƙanta ta yasa shi kafa dokar idan ba izini ba ba za a buɗe ba. Koma ta yi ofis ɗin ta share shi, a yi cancelling ɗin meeting ɗin for all she care. 12 daidai Sadiq ya fito daga ofis ɗin shi da niyyar wucewa shi ma meeting ɗin. Mamaki ya yi ganin Saudat ofis tana aiki ta doɗa kunne da earphone irin wanda ake ɗorawa a kai ɗin nan. Ko bata san da za a yi meeting ɗin ba ne? Tambayar da yi wa kanshi kenan.
Ƙaraso ofis ɗin ya yi knocking, ɗagowa ta kalle shi ba tare da ta ce komai ba. Shigowa ya tsaya daga bakin ƙofa ya ce, "Are you not supposed to be in the meeting hall?" Ɗan zame earphone ɗin kunnen ta yi tana cewa, "Pardon." Ajiyar zuciya ya ce, "Na ce me yasa baki fito meeting ɗin ba?" "Boss ɗin ne ke barci," ta faɗa tana mai da earphone ɗinta. Shiru ya cikin mamaki, "Bacci?" Bata ko ɗaga kai ba bare ya samu amsa. Fita ya nufi ofis ɗin AA ɗin ya buɗe ba tare da ya ƙwanƙwasa ba. AA ɗaya cika fam saboda tafiyar da ta yi da ta yi knocking uku bai amsa ba, kuma gashi har 12 ta gota bata dawo ba. Ya ɗago kai don ganin wani isasshen ne yake shigowa ba tare da knocking ba. Ganin Sadiq ne ya sa shi kau da kai. Shi ma Sadiq ƙara tamke fuska yayi don har yanzu bai huce ba ya ƙaraso ciki. "Ya dai? The meeting is 11. Gashi yanzu past 12. The meeting is 12. Gashi yanzu past 12. Cancel it," ya faɗa ba tare da ya kalle shi ba. "What?" Ji Sadiq cikin zaro ido. "I'm not speaking Chinese," in ji Ashraf yana wulla mishi mugun kallo. Why for goodness sake? Ashraf, lafiyar ka kalau kuwa? Meeting ɗin da kusan wata ɗaya kenan da arranging ɗin shi, zaka ce I cancel? What exactly is your problem? In ji Sadiq cikin kulwa, ji yake kamar ya rufe shi da bugu. Banza Ashraf ya da shi ya ƙyale shi. "Look Ashraf, idan saboda Saudat ne, fine, ka sallame ta ɗin. At least ka san ba da kai ta dogara ba, kuma ita ma kanta ba da san ranta take aikin nan ba. Ni shaida ne. Zan je in yi firing ɗinta, kowa ma ya huta," ya fara a fusace nufi ƙofa. "Don't dare me." "Ban sa ka ba." "Sai ka sa ni?" "Sadiq, don't." Hakan ya sa shi juya yana kallon shi. "Menene to? Ba ka yi firing ɗinta ba? That was then, amma yanzu dole ta yi aiki, dole ne. Kai ka isa ka sa ta dole ne? Na ma yi yawa, so shut the hell up. Tsaki ya ja, "Yanzu aka meeting ɗin ne ko kuwa?" Tsaki Sadiq ya ja ofis ɗin yana faɗin, "Kanka ake ji." Ko da ya fita bai ga Saudat a ofis ɗin ba, hakan ya sa shi wucewa hall ɗin meeting ɗin. Inda a can ya ganta suna ɗan tattaunawa da baƙin cikin sakin fuska. Sai da ya mule ya sha iska sannan ya shigo hall ɗin fuskar shi a tamke. Sai da ya zauna sannan meeting ɗin ya fara. Saudat ce ta miƙe ta fara gabatar da dalilin taruwar meeting ɗin. Sosai ta burge mutane da yanayin yadda take gabatar da abin cikin nutsuwa da turancinta lafiyayye, ga fuskarta a sake, very friendly. Hakan ya sa kowa ya mai da hankalin shi kacokan a kanta. Bayan ta gama ta koma ta zauna nan PA wato Sadiq ya ɗora daga inda ta tsaya. Yana yin musu bayani dalla-dalla akan abin da ya tara su, sannan shi ma boss ya ɗora da nashi, shi ma cikin bi daki-daki da ganin cewa ya warware musu komai. A taƙaice dai sai da suka yi awa ɗaya a ofis ɗin sannan aka gama meeting ɗin, kuma alhamdulillah an samu abin da ake so. Ga wani farin jini da Saudat ta yi nan take don sai yabonta ake kan ƙwarewarta da fara'arta. Ko da suka fito, direct office ɗinta ta koma ta yi azahar sannan ta koma kan aikinta, duk da ta san shi ma ƙarshen shi basket za a saka su. Uku dot ta dakata da ta tashi tana gyara gyalenta sannan ta fito ta nufi ofis ɗin shi don haɗa mishi kofi ɗin. Bugu ɗaya, bugu biyu, uku, amma yanzu ma tsit ba da niyyar amsa. Hakan ya sa ta jan tsaki ta murɗa ƙofa ta shiga da sallama. Yanzu ma ɗigowa yana kallon ta ba tare da ta bari sun haɗa idanu ba, ta nufi coffee maker ɗin ofis ɗin ta fara haɗawa. Ɗauke kai yayi ya mai da kan rubutun da yake a cikin zuciyar shi kuma yana ayyana yadda zai koya mata hankali. Wato simplest instruction ba za ta bi ba. Kenan she is too big ta jira ya bata izinin shigowa. Kwafa ya cikin zuciyar shi, wonder why he is so proud of herself. Jin kanta yayi yawa, me take da shi, me take takama da shi? Idan kyau ne, akwai waɗanda suka dame ta, suka shanye ta a kyau suna bin shi. Akwai classic lady da yawa waɗanda sai ta raina kanta a gabansu, masu so ko kallo ɗaya ne ya musu amma ba su ishe shi ba. Mace ba ta taɓa raina shi ba yadda ta raina shi. Mace ba ta taɓa nuna halin ko in kula da shi ba kamar yadda take. Wasu ma dan suke don su ji ya furta ko da kalma ɗaya ce gare su, amma this one is as if ko ganin shi ba ta son yi. Bai taɓa sanin akwai mata masu girman kai da ji da kai sai a kanta. Ya saka shi a kebi yana wulaƙanci son kanshi. Ga hakan yasa yake jin wani iri yanzu idan ta nuna she don't care about his existence. Gani yake it's an insult to him a ce kalmar wannan kamar wannan yarinyar na nuna bata san ma da zuwanzuwar shi ba. Ajiye mug ɗin kofin da ke ta faman tururi a gaban shi ya katse mishi tunani. Ɗagowa yana kallon ta ƙasa ƙasa, "Sugar or honey?" Ta tambaye shi ba tare da ta kalle shi ba.
Banza da ita ba tare da ya ci gaba da rubutun shi. Ba da sake tambayar shi ba, ta ɗauki sugar cube biyu ta saka mishi ta juya, sannan ta mai da shugan da zuman ma'ajinsu ta hanyar fita. "Stop!" Ya dakatar da ita da hakan. Cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba. "Come back here," ya faɗa, still hankalin shi na kan rubutun shi. Babu musu ta dawo ta tsaya gaban shi, not saying anything. "Throw the coffee away," ya faɗa ba tare da ya ɗago ba. Jim ta ɗan yi sannan ta ɗauki mug ɗin ta wuce toilet, ta juya a sink ta ɗaure mug ɗin ta dawo ta kifa. Har ta kusan kaiwa ƙofa ta ji ya ce, "Make another one." Wani abu ta ji ya zo daidai makoshinta ya tsaya a yaƙi wucewa. Me wannan gayen yake nufi da ita ne? Ta haɗa mishi ya sa ta zubarwa, kuma ya ce ta haɗa mishi wani? Me yake so da ita ne? "He wants you angry," wata zuciyar ta raɗa mata. "Then she shall hug transformer," ta faɗa a zuciyarta. Juyawa ta ba tare da nuna damuwar komai ba a zahiri, amma a baɗini tafasa take. Kai ta ma fara ƙonewa. Ji take kamar ta ɗora hannu a kata ta ihu. Haka ta koma ta sake haɗo wani kofi ɗin, wannan karon honey ta sa spoon ɗaya ta kawo mishi. Yanzu ma bai tashi yi mata magana ba sai da ta kusan ƙofa sannan ya ce ta zubar. Ganin yake abin nata gaba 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 yake ci. Wato she can't ask twice lallai. Sake sa ta haɗa wani yayi. Ta haɗa again, this time around sugar ta sa, sai da ta ajiye ya sake sa ta zubar. He want to show her ya isa and she must follow his instruction a matsayin shi na boss ɗinta. Ita kuma a ɓangaren ta, she know exactly abin da yake nufi, amma ta nuna ba ta sani ba. Her ego won't let her ask again. Haka ta yi ta zariya haɗawa tana zubarwa sosai da take suya kawai darewa take ga makoshinta har wani yaji yaji yake, amma taurin kai ya hana ta surrender. Aka Sadiq ya shigo don ajiye wani file sannan ya wuce masjid. "Throw it away," ya sake cewa ba tare da ya ɗago ba. Ita ma bata kalle shi ba ta shiga toilet ta dawo da empty mug. Da mamaki Sadiq ya tsaya yana kallon cikin son fahimtar me ke faruwa. "Make another one," ya sake umartar ta. Babu musu ta sake haɗa wani ta kawo ta ajiye. "Throw it out again." "What?" In ji Sadiq cikin tsananin mamaki. Wani kallo Ashraf ya wurga mishi yana kau da kai. Ita kuwa da bata tsaya sauraron su ba ta wuce toilet ɗin. "Ashraf, me haka?" Banza da shi. "Look Ashraf. Da baban wannan yarinya kake da case ba da ita ba. Wa za ka dinga wahalar da ita plus almubazzarancin da kake? Ka san wani ina can yana neman rabin wannan bai samu ba, amma kake sawa a zubar." Na ma banza da shi sai sake magana ta fito riƙe da mug. "You can go please," in ji Sadiq yana kallonta. Bata ce komai ba ta kifa mug ɗin ta wuce, zuciyarta kamar ta yi bindiga. Sai da ta fita sannan Sadiq ya sake cewa, "Eh eh, ka ji tsoron Allah, saboda ka ga mutum na ƙarƙashin ka zaka dinga zaluntar da shi." "Dakata malam, I have the right ɗin saka ta ko hana ta. I'm her boss, okay? Ina da right to do anything, okay? Don haka kar ka sake questioning ɗina. Muddin za ta ci gaba da yi min girman kai, to ba za ta ga ko ba ta ga komai ba ma." Ya ja tsaki. Ya tashi ya nufi toilet ɗin kamar zai tashi sama. Bin shi da kallo ya yi har ya shige, sannan ya taɓa baki ya ɗan ɗaga murya ya ce, To zuciya to zuciyatu, kar ka manta muna da meeting by asar. Idan kuma ka ga dama cancel it, ruwanka." Ya fice. Tsaki ya cikin toilet ɗin ya nufi sink ɗin. Abin da ya gani ya sa shi tsayawa yana kallo cikin mamaki. Kofi ne a cikin wani bowl ya wuce rabi. Kenan ba zubarwa ba take? Ya tambayi kanshi. Wata takarda ya gani ƙarƙashin bowl ɗin ta ɗan leƙo. Ɗagawa ya zaro ta ya duba ya ga an rubuta "Allah ya hana." Wani abu ya ji har cikin zuciyar shi wanda bai ita cewa ga yadda abun yake ba. Tsaki ya ja ya ci takarda ta yadda ya ɗauro alwala ya fito ɗauke da bowl ɗin, ya juya kofi ɗin cikin flask da ke ofis ɗin da niyyar zai zubar da shi, zai bayar da shi kyauta. Ita kuwa tana fita ofis ɗinta ta wuce sannan tare ta nufi toilet da gudu tana tushe bakin saboda kukan da take neman kubce mata. Sai take kuka jin jikinta har wani rawa-rawa yake. Ji take ta tsani komai a rayuwar nan. Rayuwar kwata-kwata ta daina yi mata daɗi. She can't believe ita ake wulaƙantawa haka. Dama an ce idan ka hau motar kwaɗayi za ta ajiye ka a tashar wulaƙanci, and this is all daddy's fault. Kuma me aka yi mata shi ya ja mata. Son kan shi da kwaɗayin shi ya ja mata. Sai da ta ji kukanta ta ƙoshi sannan ta ɗaura alwala ta fito ta gabatar da sallah. Tana zaune bayan ta gama sallar ta ji ringing ɗin handline, kamar ba za ta tashi ba sai kuma ta tashi ta je ta ɗaga. "Miss Saudat, hope baki manta da meeting ɗina, baki manta da meeting ɗin ba," inji Sadiq daga ɗaya ɓangaren. "Yes," ta amsa a taƙaice.
Okay, it's time, ya faɗa sannan ya katse kiran. Gyara fuska ta ya koma normal sannan ta fita. Yanzu ma alhamdulillah, the meeting is successful and Saudat is becoming more popular. Tana wani baiwa na shiga rai farat ɗaya. Don haka nan da nan ta siya zuciyar mutane. To masu sauraro, a nan zan tsaya saboda kasancewar lokaci. Mu haɗu a kashi na 12. Kar ku manta ku dinga danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Ta Pretty Girl, na gode.